Ke fadawa cikin su. Allah ya ganar da mu. Wannan mai tambayan yana tambaya wai akan a matsalan Gadir. Shin suna magana ne da kan sai dai Ali da Sayyida Fatima da Alhassan da Husaini? Allah ya ƙara maka fahimta, amin. Gadiru Humin, watan kamar yadda duka muka sani, a wani wuri ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga Hajjatul Wada ya tsaya a wajen, saboda Sayyidina Ali lokacin da yake dawowa daga Yaman akwai abubuwa da yawa da suka faru a Yaman wanda ya sa wasu suka dan sami wani abu a zuciyansu tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kaman su Sayyidina Buraida wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi atabghudu aliyan, yace la tabghudhu. Ya tambaye shi yace kana kin Aliyu ne? Yace yana dan jin wani abu kamar haka, yace a karkake shi, domin sansa imani ne, kinsa munafunci ne. To a dalilin wannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a Gadiru Khumin, ya yi nuni da muhimmanci da matsayin iyalan gidansa da cewa lallai a kula da su, a riƙe su. Sannan a ƙarshe kuma ya ce duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake majibincin lamarinsa, to Sayyidina Ali majibincin lamarinsa ne. A taraktu fikum athqalaini ahaduhuma akbar min al-akhari, a wani riwaya kitab Allah wa itrati lan yatafarraqa wa yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda fanzuru kayfa takhlufuni fihima man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wani riwaya ya ƙara Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ko da yake wasu sun ce wannan riwayan bai inganta ba. To ala kulli halin wannan hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da cewa ya bar mana abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidansa. Waɗannan iyalan gidan nasa, kamar yadda shi ne wasiƙan ya rubuta, babu shakka shugabanninsu su ne Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Duk wani wanda yake iyalin gidan manzon Allah ne, bal in ma za a tambaya ainihin ainihin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayan a ahlul baiti da su, to su ne waɗannan. Domin lokacin da aka yi umarni da mubahala a suratu Ali Imran, kamar yadda muka sani, fa in hajuka فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗannan mutanen su ya kira. Saboda haka malamai suka ijma'i akan cewa su ne ainihin watan cikakkun ahalin baitin.